Ɗaya daga cikin mawaƙa wannan za a yi kira su da gwarzayen mawaƙan Najeriya. To za mu iya tunani akai haka. Eh, Auta MG Boy fa za a iya kira shi da gwarzon mawaƙa. Domin shi fa idan muka duba, duk shekara ina fitar da album masu daɗi masu ratsa zuciya. Wani idan ka saurari album ɗin shi, za ka tabbatar da kalaman soyayya masu matuƙar daɗi masu ratsa zuciyar masoya. To idan muka duba da wannan zabba, za mu iya bashi sarkin mawaƙa ko kuma mu bashi mataimakin sarkin mawaƙa. Duba da yake fitar da waƙoƙin shi masu daɗi masu ratsa zuciya, zan so masoya da su mishi sharing bidiyon nan zuwa group ɗin su na WhatsApp da na Facebook. Domin haka ne zai tabbatar da cewa kuna bibiyar wannan channel ɗin, kuma zai tabbatar da cewa kuna saurara da dukkan wasu fasihin aika iri daban-daban wannan muke kawo muku dukkan wasu fitattun aika a cikin wannan ingantaccen channel ɗin mai albarka. Muna ƙara godiya wajen yi mana share da comment da like da kuke a cikin channel ɗin. Muna fata ku ci gaba da kasancewa da wannan channel ɗin, kuma ku ci gaba da danna mana kalmar nan ta alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawa da kuma alamar like. To mun gode sosai wajen ziyartar mu da kuka a channel ɗin. Muna fata ku ci gaba da mana share da comment da like a cikin channel ɗin. Hakan ne zai tabbatar da cewa kuna bibiyar channel ɗin, kuma kuna bibiyar dukkan wasu fasihin aika iri daban-daban wani channel ɗin take kawo muku, kuma kuke jin su, kuke jin daɗin su, kuma kuke matuƙar yaba da su. Akwai comment na jin daɗi a cikin wannan ingantaccen channel ɗin mai albarka. Auta MG Boy yana ɗaya daga cikin mawaƙa wannan za a yi kira su da gwarzayen mawaƙan Najeriya. To za mu iya tunani akai haka. Eh, Auta MG Boy fa za a iya kira shi da gwarzon mawaƙa. Domin shi fa idan muka duba, duk shekara ina fitar da album masu daɗi masu ratsa zuciya. Wani idan ka saurari album ɗin shi, za ka tabbatar da kalaman soyayya masu matuƙar daɗi masu ratsa zuciyar masoya. To idan muka duba da wannan zabba, za mu iya bashi sarkin mawaƙa ko kuma mu bashi mataimakin sarkin mawaƙa. Duba da yake fitar da waƙoƙin shi masu daɗi masu ratsa zuciya, zan so masoya da su mishi sharing bidiyon nan zuwa group ɗin su na WhatsApp da na Facebook. Domin haka ne zai tabbatar da cewa kuna bibiyar wannan channel ɗin, kuma zai tabbatar da cewa kuna saurara da dukkan wasu fasihin aika iri daban-daban wannan muke kawo muku dukkan wasu fitattun aika a cikin wannan ingantaccen channel ɗin mai albarka. Muna ƙara godiya wajen yi mana share da comment da like da kuke a cikin channel ɗin. Muna fata ku ci gaba da kasancewa da wannan channel ɗin, kuma ku ci gaba da danna mana kalmar nan ta alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawa da kuma alamar like. To mun gode sosai wajen ziyartar mu da kuka a channel ɗin. Muna fata ku ci gaba da mana share da comment da like a cikin channel ɗin. Hakan ne zai tabbatar da cewa kuna bibiyar channel ɗin, kuma kuna bibiyar dukkan wasu fasihin aika iri daban-daban wani channel ɗin take kawo muku, kuma kuke jin su, kuke jin daɗin su, kuma kuke matuƙar yaba da su. Akwai comment na jin daɗi a cikin wannan ingantaccen channel ɗin mai albarka. Auta MG Boy yana ɗaya daga cikin mawaƙa wannan za a yi kira su da gwarzayen mawaƙan Najeriya. To za mu iya tunani akai haka. Eh, Auta MG Boy fa za a iya kira shi da gwarzon mawaƙa. Domin shi fa idan muka duba, duk shekara ina fitar da album masu daɗi masu ratsa zuciya. Wani idan ka saurari album ɗin shi, za ka tabbatar da kalaman soyayya masu matuƙar daɗi masu ratsa zuciyar masoya. To idan muka duba da wannan zabba, za mu iya bashi sarkin mawaƙa ko kuma mu bashi mataimakin sarkin mawaƙa. Duba da yake fitar da waƙoƙin shi masu daɗi masu ratsa zuciya, zan so masoya da su mishi sharing bidiyon nan zuwa group ɗin su na WhatsApp da na Facebook. Domin haka ne zai tabbatar da cewa kuna bibiyar wannan channel ɗin, kuma zai tabbatar da cewa kuna saurara da dukkan wasu fasihin aika iri daban-daban wannan muke kawo muku dukkan wasu fitattun aika a cikin wannan ingantaccen channel ɗin mai albarka. Muna ƙara godiya wajen yi mana share da comment da like da kuke a cikin channel ɗin. Muna fata ku ci gaba da kasancewa da wannan channel ɗin, kuma ku ci gaba da danna mana kalmar nan ta alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawa da kuma alamar like. To mun gode sosai wajen ziyartar mu da kuka a channel ɗin. Muna fata ku ci gaba da mana share da comment da like a cikin channel ɗin. Hakan ne zai tabbatar da cewa kuna bibiyar channel ɗin, kuma kuna bibiyar dukkan wasu fasihin aika iri daban-daban wani channel ɗin.